Jama'a, na dawo a karo na biyu, zan yi magana akan Nurul Haq da kuma mukarrabanta. Dan mutane da yawa sun bin ta DM suna cewa wai me yasa ban zauna, ba mu zauna tare da su mun tattauna ba, me yasa ba ni kaza ba ni kaza ba. Kuma sannan da wasu karyace karyace da na ji waccan matar tana yi, waccan munafukar. Da na tana ta karyace karyace a kaina, wanda maganganu ne dai babu hujja, wanda abun kunya ne ma ke ki fito ki wannan maganar. Wallahi ke abun kunya ne a gun ki fito ki wannan maganar. Sannan kar ku manta fa, yanzu ina neman kwana 80 a cikin garin da suke. Kwana 80 nake nema a cikin garin da suke. Tun ina kwana 20 nake so mu zo da su mu zazzauna mu tattauna. Cikin su babu wanda ban tura ba, amma ita da aka tura mata aka ce akwai zama da zami, muna da group namu wanda mu biyar ne, mu ne manya manyan jigajigar tafiyar. Da aka tura mata aka ce ta zo mu zauna a yi tafiyar, a na ka korafi mi tace ta ce in ma za a yi zaman ita banda ita, mu je mu zazzauna, saboda ta san abin da ta kulla. Saboda ta san abin da ta kulla, cewa ta in ma za a yi zaman banda ita. Kina tunanin cewa ba mu ji labari ba ne? Za ki zo ki raina mana hankali. Kuma da yake cewa wai ɓangare na, ɓangaren labarai na daban, ɓangaren Dr. Abba daban, wai ni na fa an san a ɓangaren Najeriya ne. Wa ya gaya miki? Ko ke da kike bibiya na, kin san na akan yankin Gabas ta Tsakiya ne. Da ke da Dr. Abban duk kun bibiye ni akan yankin Gabas ta Tsakiya ne gabaki ɗayan ku. Kuma sannan kafin ma na san ku an rufe min akawun yafi takwas. Kuma sannan ba wai yaɗa labaran ku nake badawa ba, daman can ina badawa. Kin ji ko? Da zaki zo ki dinga cewa wai dole ya dinga ɓoye kansa, me shi da zai ɓoye kansa? Harka ce ta labarai. Yau idan aka daman bin shi ba ga boy tsinsa ba, a fa Saudiya yake fa, in aka yi niyyar kama shi zai tsira ne? Kuma sannan idan za ku ɓoye kowa, ni ya kamata ku ɓoye min? Idan ya kamata ya ɓoye, ce muku ne zan yi hoto da shi ko zan yi bidiyo da shi? Ce muku ne zan yi wannan da shi? Mu zauna mu tattauna shi ne. Ba zai mu zo mu sa dubun jama'a su dinga bin ku ba, kuma alhalin kowa yana ganin cewa ni in ma za ku ɓoye kowa, ni bai kamata ku ɓoye mun ba. Ba za mu sa dubun jama'a su dinga bibiyan ku ba, a ce yau ban san ku ba, ban san halin ku ba, sannan in zo ku nuna min mu'amala ta rashin mutunci, ta rashin adalci, kuma ku ce ba zan fito na yi korafi ba. Ba banza ba ne abin ya riga ya fito ai. Babu yanda ban yi ba, babu yanda ban yi ba. Kuma haɗuwa da Abba dole ne sai na haɗu da shi, dole ne, dole ne sai na haɗu da shi. Da zaki zo ki dinga cewa wai ai ke yanzu abun kunya ne ma ki ce wai abin da ya kani Riyadh daban. Abun kunya ne ki ce ma abin da ya kani. In har da kara da mutunci, irin mutuncin da na baku, da girma da na baku, da ɗaukan ku iyaye da na yi, bai kamata ma ki fito ki ce abin da ya kani daban, ba wai na zo gurin ku ba ne, ba wai na zo gurin ku ba ne. Da irin taimakon da na yi muku, wallahi bai kamata ki faɗa haka ba. Ai ya kamata ma a ce tun kafin ma ni in neme ku, ku ku neme ni, ni in neme ku, ku ku neme ni. Amma sai gashi kika fara wata mu'amala ta daban, ku zo ku ce kai ni fa ƙarya ne in ga rashin gaskiya abu ai tafiya da ni. Wallahi ban san rashin gaskiya, ban san munafurci ba. Ku ce kun gina tafiyar ku ne daman don ku yi amfani da jama'a, ku tara jama'a, ku yi harkar kasuwancin ku, ku nemi taimakon ku, ku kai wani gaci, amma wallahi ba dan Allah kuke yi ba. Idan za ku fito ku yi gwagwarmaya tsakani da Allah, ku yi gwagwarmaya tsakani da Allah. Gwagwarmaya ba a yin ta da noke-noke. Ku ce kun kafa tafiyar ku ne dan kasuwar ku, dan duniya ko ka kafa tafiyar ku, ko ka kafa komun ku dan ku yi wannan, ba ku shirya gwagwarmaya ba. Inda kun shirya gwagwarmaya ba za ku dinga ɓoye kanku ba. Babu yadda za a yi ku sa wasu su fito su yi gwagwarmaya, ku sa wasu su fito su zama 'yan gwagwarmaya, ko kuma kuna gefe alaɗe kuna cewa wai ku kare ku kuke, wai kuna shiga, kuna shige shige. Wani shige shige kuke yi? Kafin ku kai mutum dubu nawa suka yi? Mutum dubu nawa suka yi? Nawa aka kama? Nawa ne ba a kama ba? Ku zo kuna wani magana cewa kaza kaza kaza. Ke kuma da ake zo ki dinga har ki fito saboda babu kunya ki dinga cewa wai abin da ya kani daban. A yanda na ɗauke ku, na ɗauke ku ba ma a matsayin yayu ba, a matsayin iyaye, in zo in zarce kwana 20, kwana 30, in yi magana, magana ta yi kwana 4, kwana 5, sati. Eh, wata mu'amala ta rashin mutunci ma, abin da nake buƙata kuma daban, inda kike hangowa daban. Eh, ku ce kun yi harkar ku ne don harkar kasuwancin ku, don duniya ta yarda da ku, don ku yi amfani da jama'a, amma ba don gwagwarmaya kuka fito ba. Wallahi Nurul Haq ba don gwagwarmaya ta fito ba. Idan za ku ba da labaran ku da harkar kasuwancin ku da tallace-tallacen ku, je ku ba da, amma ku daina sa mutane suna fitowa gwagwarmaya kuma ku kuna buya, ba a san ko ba a san fuskar ku ba. Ku daina, ku daina. Idan ku ce kuma za ku ci gaba da yi, za mu ci gaba da tona muku asiri. Ni bana munafurci, bana ɓoye ɓoye. Duk wanda ya sani ya san Ali Suwaga, kuma duk wanda ya sani ya san na akan yankin Gabas Tsakiya ne. Ya gaba ne ma na fara koma Najeriya, sai da na ga abubuwan Najeriya sun yawa sannan na fara komawa. Kin ji ko? Kuma tun kafin ku ku fito ni na fito. Asali ma ni ne na fito da ku. Saboda haka ba ku da babu kuma wata rana ɗaya da zan ce kun mun, babu ita. Rana ɗaya wanda zan ce kun mun, babu ita, wallahi babu ita. Can ku je ku yi rayuwar ku, in yi rayuwata. Tafiya ce dai na riga na batta, kuma babu dan shaggen da isa da ni. Kun ji ko? Kuma na zo na ga abin da na gani, babu yadda za ku yi ku ce wai ku kuna ɓoye kanku ne. Ina ɓoye kai? Me kuke yi? Kafin ku ku yi nawa suka yi? In za ku ɓoye kowa, ya kamata ni ku ɓoye min yadda na ɗauke ku. Kai kanka ka riga ka san cewa akwai ci gaba da akwai ƙasashen da ni suka sani ma ba san ka ba, kuma sun neme ni, na ce kai kai, kuma kai ɗin, kai kai ɗin. Ku zo kuna damun mutane, ƙasa kaza, ƙasa kaza, ana kaza, ana kaza. Ku ce kun haɗa tafiyar ku ne don harkar kasuwancin ku, Dan ci gaban ku, dan ku nemi taimakon ku, dan wannan kuka haɗa, amma ba dan gwagwarmaya kuka haɗa ba. Har ki zo kina haɗa cewa wai abin da na zo yi daban. Yanzu ke ba abun kunya ba ne ki ce abin da ya kani daban a matsayina na Ali Suwaga? A matsayina na Ali Suwaga, har ki dinga furta cewa wai abin da na zo yi daban, a wai ba wai na zo dan in ga Dr. Abba ba ne, ba wai na zo dan in gan ku ba ne. Kun san yadda na ɗauke ki? Kin san yadda na ɗauki Dr. Abban? Wallahi ba matsayin iyayen gida na ɗauke ku ba, a matsayin iyaye na ɗauke ku. Amma in zo wai ni nake magana, kuna yin banza da ni, kuma kuna can kuna ta ba da labarai, kuna ta tura mutane abubuwa, amma ni kun share da ni, alhalin ina ɗaya daga cikin tafiyar. Ni ne mutumin banza? To ni ba mutumin banza ba ne. Wallahi ba dan Allah kuka haɗa tafiyar nan ba. Wallahi dan harkar kasuwancin ku ne, dan harkar tallace tallacen ku ne, dan dai ku yaudari mutane ne, amma babu Allah tattare da ku. Na rantse muku da girman Allah. In za ku je ku ba da labaran ku, ba da labaran ku. Idan za ku je ku ci gaba da harkar ku, amma ku ba 'yan gwagwarmaya ba ne. Kuma ku daina cewa wasu fito su yi gwagwarmaya, kowa ya zama ɗan gwagwarmaya. Ku daina cewa, ku ce kun yi abun ku ne dan kasuwancin ku, dan duniya ta san ku. Kun yi amfani da ku da mu an san ku. To mu ko ba abun wulakantawa ba ne, ba mu isa ba. Ba za mu taɓa ganin rashin daidai mu ja baki mu shiru ba. Ƙarya ne wallahi.